To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya tare da ni Khadija Salim Kandarawa. Hukumar hana fasa kabri ta Najeriya, wato kwastam reshen jihar Simi, ta kama wata mota da ake zargin tana ɗauke da kayan haɗa bam. A cikin wani bidiyo da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce an samu nasarar kama motar ce a daidai lokacin da jami'an ta ke binciken motar da aka kama a kan titin Legas zuwa Badagry. Hukumar ta kara da cewa an gano cikin motar akwai kwanso guda shida na ma'adani mai launin azurfa mai ɗauke da guba mai ƙarfi da aka fi sani da corrosive mercury, wanda ake kyautata zaton ana amfani da shi wajen haɗa abubuwan fashewa. Shugaban kwastam da ke kula da yankin Simi, Controller Bin Oramalagu, ya ce an kama mutum ɗaya da ake zargin yana da alaƙa da motar, tare da bayyana cewa nasarar kama motar ya nuna yadda hukumar kwastam ke cikin nasara tare da kulawa wajen kare kan iyakokin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekara 2 a kan karagar mulkin ƙasar. A cikin wani saƙo da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar da kuma ke ɗauke da sa hannunsa, Muhammadu Buhari ya roƙi al'umma da su ci gaba da ba gwamnatin jam'iyyar APC cikakken goyon baya. Ya ce a daidai lokacin da jam'iyyar su da kuma gwamnatin ke wannan bikin, ya dace 'yan Najeriya su san da cewa tsarin shugabanci abu ne da ke ci gaba da gudana. Muhammadu Buhari ya kuma ce sannu a hankali za a cimma nasara a sabbin tsare-tsaren gwamnatin mai ci idan an saka haƙuri, domin abu ne da ba zai cimma a dare ɗaya ba. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa zuwa yanzu ta magance matsalar jinkirin da aka samu wajen samar da fasfo sama da 200,000 da ba a kammala ba a cikin shekaru 2 da suka gabata. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana haka a cikin wani taron lacca da bankin Access ya shirya a jihar Legas. Ya ce an cimma nasarar ne ta hanyar amfani da sabbin dabaru da tsare-tsare, wadda hakan ya sa aka samar da fasfon masu yawa don ƙara inganta jin daɗi da walwalar fasinjoji a ciki da wajen ƙasar nan. Kazalika, a cikin jawabin nasa, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya taɓo batun gidajen gyaran hali da ke sassan ƙasar, inda ya nuna damuwa kan halin da gidajen ke ciki, duba da cewa zuwa yanzu fiye da fursunoni 4,000 ne ake tsare da su saboda sun gaza wajen biyan tarar kuɗi da bai wuce naira 50,000 ba. Hukumomi a birnin Sabha na ƙasar Libya sun sanar da kama wasu 'yan Najeriya guda biyar da ake zargi da satar kayan wutar lantarki a wata gona da ke ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da ƙungiyar da ke sanya ido tare da ceto 'yan gudun hijira a ƙasar Libya ta fitar a shafinta na sada zumunta. Sanarwar ta ce tun da farko jami'an hukumar 'yan sanda ta Alkahira ne suka cafke 'yan Najeriya guda biyar a ranar Lahadi 25 ga watan Mayun nan da muke ciki, bisa zargin satar kayan wutar lantarkin, kuma tuni aka miƙa su ga sashen shari'a ta ƙasar Libya domin ɗaukar mataki na gaba. Gwamnatin Saudiyya ta samar da fiye da ma'aikatan lafiya da na gudanarwa aƙalla 50,000 don kula da mahajjata a yayin gudanar da ibadar aikin hajjin bana. Bayanin hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta ƙasar Saudiyya ta fitar a ranar Talata. Ta ce baya ga haka an kuma samar da cibiyoyin lafiya 71 a wuraren ibada da motoci 900 da jiragen sama 11 don ɗaukar marasa lafiya cikin gaggawa a yayin aikin hajjin bana. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi a Saudiyya suka sanar da cewa an ga watan Zulhijja a ranar Talata, inda ranar Larabar nan ne ke zama ɗaya ga watan. Wadda hakan ke nufin za a yi tsayuwar Arfa ranar Alhamis 9 ga watan Zulhijja ta shekarar 1446, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Yuni, yayin da sauran mabiya addinin Islama a sassan duniya za su gudanar da idin babbar sallah a ranar Juma'a 10 ga watan Zulhijja, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Yulin da ke tafe. Labaran duniyar kenan Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran a shafukanmu na Instagram, TikTok, Facebook da shafinmu na X akan JKD Media da JKD Media_. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.